Sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: "Bakh bakh, ma dalla ma dalla, zalika malu rabih." Lallai wannan dukiyan ta janyo riba. An yi wani ciniki wanda yake an ci riba kwashe-kwashe, ninkin ba ninkin, don abin da ka sayarwa ka ba wa Allah wannan, in ya tashi zai ninka maka ne ko? Shine fastabshiru bi bai'ikum alladhi bay'atum bi. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bakh bakh, ana ce bakhin bakhin. Wa qad sami'tu ma qulta fiha, inni ara. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lallai na ji abin da ka faɗa. Inni ara an taj'alaha fil aqrabina, amma ina ganin ka rabawa waɗanda suke kusa da kai, wato makusantanka. Dama ana magana akan sadaka, ka fara da wanda yake kusa kusa da kai ko. Wa qala Abu Talha, sai Abu Talha ya ce: "Af'alu ya Rasulullah." Ce to shikenan, zan bayar ya ma'aikin Allah. Fa qasamaha Abu Talha fi aqaribihi wa banihi wa bani ammihi. Sai Abu Talha ya rarrabawa ƴan makusantansa da ƴan wato ƴan baffansa, na cousins ɗinsa wanda suke da su ƴan mazazar bani ammi. Daga ci akwai su Ubay bin Ka'ab da Hassan bin Thabit, duk gaba ɗaya suna cikin waɗanda aka bawa. Hashi Hassan bin Thabit ta sama da aka bashi, Muawiyah bin Abi Sufyan radiyallahu anhuma ya zo yayi masa wani tayin kuɗi, saboda shi kuma ya san tarihinta. Yayi masa tayin kuɗi mai yawa, sai siyar masa da ita. Har mutane suka ce, yanzu kai abin da aka baka, abin nan gonan ga ɓangaren dabino da kake da shi, ce to dabinan da yake ciki in an kwatanta nauyinsa da dinaran da Muawiya ya bani, dinaran ya fi dabinan nauyi. Da za a sauke dabinan, ƙwayan dabinan, a auna dinaran da ya siya, Muawiya ya siya, to dinaran ya fi nauyi. Me zai hana siyar da wannan? Shine kaga wasu su ce a wannan wajen gado ne, abin nan kaka da kakanni ko? Ai duk kaka da kakanni bai kai wannan abin ba, gonan da manzo Allah sallallahu alaihi yake shiga. Amma shi da ya gani sai je yayi wani abin, ya siyi wata gonar, ya siyi wasu abubuwan daban-daban ko, sai ya siyar da ita. هذا حديث متفق على صحته، أخرجه محمد عن عبد الله بن يوسف، وأخرجه مسلم عن يحيى بن يحيى، كلاهما عن مالك. قوله بخ أو بخ معناه تعظيم أمر وتفخيمه، shine girmama al'amari da yabawa abin da yayi. Yuqalu bakh bakh sakinatil kha, ana cewa bakh bakh ta hanyar ayi wa kha'un din sukuni, kama tusakkanu lam min hal wa bal, kamar yadda ake wa lam sukuni na hal in zaka ce hal ko in zaka ce bal. Wa yuqalu bakhin bakhin munawwanan makhfudan, ana iya cewa kuma bakhin bakhin da tanwini, da tanwinin kuma na kasra, tashbihan bi sahin aw sahin wa ma ashbaha min al-aswat. Wa qala Ibn as-Sikkit: bakhin bakhin wa bahin bahin bima'nan wahid, ma'anan su ɗaya. Wa qawluhu dhalika malu rabihun bil ba'i, ay zu ribhin, ya an ci riba da wannan abin da aka bayar, ka qaulika labinun wa tamirun. Wa yurwa rayihun rayihun bil ya'i, ay annahu qaribul a'ida, zai dawo maka da sannu nan kusa. Abin ka bayar da shi amma kuma za ga ta dawo maka. Yuridu annahu min anfasi malin wa ahdarahu naf'an, shine mafi tsadan dukiyar da ya bayar, kuma sannan za ta dawo masa da amfani. Wa fi hadha alhadith dalilun ala anna alhubsa idha waqa asluhu mubhaman kana sahihan. Ce wannan yana nuna kenan idan hubsi aka yi shi ba a ayyana wato waɗanda za su amfana ba, za a iya zama hubusi. Duk da cewa wannan mas'alan, wannan hadisi ana kafa hujja da shi in an zo ana magana akan hubusi, waqafi kenan, sai a kawo hadisin Abu Talha. Amma Abu Talha ba waqafi yayi ba, kamar yadda Ibn al-Majishun ya faɗa. Kaga ai cewa ya raba wa ƴan uwansa a matsayin sadaka ko, tun daga shi kuma har ƴan uwan sun me wanda daga ciki ya siyar da tasa. Ko waɗanda suka yi wa Hassan inkari, ba su ne masa inkarin me zai sa ya siyar ba ne, suna ganin cewa abu ne da aka bashi mai daraja, ya kamata ya riƙe shi.
Da shi kuma ya kalli abin da shi kuma aka siyi wannan abin ya siyar. Saboda haka sadaka ce ya raba wa ‘'yan uwansa. Wa yusrafu ila aqrabin nas bil muhbisi. Wa kadhalika law habasa aqaran ala rajulin bi'ainihi, haka nan da mutum zai waƙafi wa wani mutum, ya ware wani mutum ya masa waƙafi, fa matal muhabbas alai, idan ya zama wanda aka yi wa hubusin ya rasu, walam yubayyin al muhabbisu masrifaha ba'da mauti, mai hubusin bai bayyana cewa in wane ya mutu kuma wane ne zai ci gaba da amfani da wannan hubusin ba, annahu yusrafu ila aqrabin nas bil muhabbisi, sai a bawa waɗanda suke kusa da wanda ya hubusin don su ci gaba da amfana da shi. وذلك لأن أبا طلحة جعل تلك الأرض صدقة لله سبحانه وتعالى. Domin a farkon al'amari shi Abu Talha ya sanya wannan gonan ta zama sadaka ne saboda Allah. Walam yazkur subulaha, bai faɗi ina za a yi ko su waye za su amfana da ita ba. Fa sarafa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ila aqrabin nas ilai, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce je bawo makusantansa. Wa hadha ma'ana qawli Shafi'i, wala farqa baina an yakuna al-aqrabu ilayhi faqiran aw ghaniyan, ba bambanci kuma wanda za a ba din ko yana da wadata inda ba zakka bace, ko yana da wadata ko yana da buƙata. Fa innahu ruwa anna Aba Talha ja'alaha bayna Hassan bin Thabit wa Ubay bin Ka'ab, wa yurwa fatasaddaqa bihi Abu Talha ala dhawi rahimihi, sai Abu Talha ya ba da sadakarta, yayi sadakarta ga ƴan uwansa. Wa kana minhum Ubay wa Hassan, daga cikin ƴan uwan nasa akwai Ubay bin Ka'ab da Hassan bin Thabit sha'ir al-Khazraji. Wa kana Ubay bin Ka'ab yu'addu mimma yasir as-sahabati, shi kuma Ubay bin Ka'ab ana ƙirga shi a cikin masu kuɗin sahabbai. Wa qala ba'd ahli al-ilm, wasu daga cikin malamai suka ce la yasihhu al-waqf hatta yubayyana al-masrif, hasi baya inganta hubusi har sai an faɗi ina ne ko su waye za su amfane shi. Wa yuraddu muntahahu ila al-fuqara wal masakin, zama abin da waɗanda za a sanya su amfana fuqara ne da miskinai. قال أخبرنا أبو عثمان الضبي قال أخبرنا أبو محمد الجراحي قال حدثنا أبو العباس المحبوبي قال حدثنا أبو عيسى قال حدثنا قتيبة قال حدثنا سفيان بن عيينة عن عاصم الأحول عن حفصة بنت سيرين عن الرباب عن عمها سلمان بن عامر يبلغ به النبي صلى الله عليه وسلم، يا دنگن تزوى النبي صلى الله عليه وسلم. قال يتي النبي صلى الله عليه وسلم يتي إذا أفطر أحدكم، إذن ɗayanku zai sha ruwa azumi lokaci azumi ƙarshen lokaci ya kai zai sha ruwa, falyuftir ala tamrin, yayi ya karya azumin sa da dabino, fa innahu baraka, wannan dan itaciya ne mai albarka. Fa in lam yajid tamran, in bai sami dabino din ba, ana in bai sami abin da yafi mutum in yi azumi ba sai azumin Ramadan ba, kowane azumi ne idan yi abin da yafi ya fara cin dabino. To aka ce ko da ma wani lokaci ka ɗauka mai tsawo baka samu ka ci abinci ba, ya zama uwar hanjin mutum ta zama babu komai a cikin ta, cikin sa yayi baroro, to in yana da kyau in yana da dabino ya fara cin wannan dabino din. Saboda shi dabino kamar yadda daga bayan nan bincike ya tabbatar da cewa wani ɗan itace ne da Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya tattara dukkanin wasu sinadarai da jikin ɗan adam yake buƙata, akwai shi a cikin dabino. Saboda haka sai zama in mutum ya ci wannan duk abu, ka san duk lokacin da ka ci wani abu ya zama wani ɓangare ya fi rinjaye ko da na sinadaran ne, hakan zai iya cutar da kai. Na biyu kuma sannan aka ce idan mutum ya yi azumi yana buƙatan cin abinci, yana jin yunwa, yana jin ƙishirwa, to ko me ya samu sai ya sha da yawa, sai ya ci abinci da yawa, hakan kuma sai ya cutar da shi. Amma in ya ci dabino to sai ya zama wannan sha'awar abinci mai yawa ko sha'awan kwankwaɗar ruwa mai yawa zai ragu. In kaga musamman lokacin zafi kowa ƙoƙari yake sha ruwa, to kuma ruwan da kake sha din mai yawa wani lokacin mutane suna shan ruwan sai ya kulle musu ciki, sai sa yakan kai har ga mutum ya rasa ransa. Saboda haka amma in ya ci dabino to wannan shan ruwan zai ragu, dan zai kashe masa ƙarfin ƙishirwan kuma zai rage masa tsananin yunwa. To in mutum bai samu ba, fa in lam yajid tamran, idan bai sami dabino ba, falma'u, sai sha ruwa.
Fa innahu tahurun, ai shi ma mai tsarki ne. Wa qala annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, as-sadaqatu 'ala al-miskini sadaqa, in mutun ya ba miskini sadaka, ita ma sadaka ce. Wa hiya 'ala dhirrahimi thintani, amma in ya bawa wanda yake yana da alaka da shi, dan uwansa, sadaqatun wasila, yayi abubuwa guda biyu, ya ba da sadaka kuma ya sadar da zumunta. Qala Abu Isa, Abu Isa at-Tirmidhi ya ce, hadha hadithun hasanun, والرباب هي أم الرائح بنت صليح. قال أخبرنا عبد الوهاب بن محمد الكسائي قال أخبرنا عبد العزيز بن أحمد الخلال قال حدثنا أبو العباس الأصم وحول السند. وقال أخبرنا أحمد بن عبد الله الصالحي ومحمد بن أحمد العارف قال أخبرنا أبو بكر الحيري قال حدثنا أبو العباس الأصم قال أخبرنا الربيع قال أخبرنا الشافعي قال أخبرنا سفيان عن محمد بن عجلان عن سعيد بن أبي سعيد عن أبي هريرة رضي الله عنه قال جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم, wani mutum ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa qala ya rasulullah, sai ce ya ma'aikin Allah, indi dinarun, ina da dinari ɗaya. Fa qala anfiqu, ya zan yi da shi? Fa qala anfiqu ala nafsik, ya ce a to kaje kai bukatun ka mana da su da shi. Qala indi akhar, ya ce ina da wani kuma. Qala anfiqu ala waladika, ya ce to kaje ka kula da iyalanka da suka ba su, su ne makusantanka. Qala indi akhar, ya ce ina da wani kuma. Qala anfiqu ala ahlika, yayanka iyalanka kuma kaje ka ciyar da su. Qala indi akhar, ya ce ina da wani kuma ya rasulullah. Qala anfiqu ala khadimika, ya ce je ka kula da masu yi maka hidima a gida da su da shi. Qala indi akhar, mana wannan khadimuka masu ko bayi ko masu hidima a gida ko masu hidima a office ko masu hidima a kasuwa. Kada ya zama kana ta yin alkhairi ga waɗanda da su ake ta fama, ana faɗi tashi, ana tara dukiyar, amma sai ka dinga ganin cewa ai tunda biyan su ake yi, ko kuma wani lokaci zai kai ne a ɗauki wani abu a ba su. To wannan ai haƙƙin su ne, wannan kuma sadaka ne da kyautatawa za ka yi. Saboda ka wanda yake kusa da kai shi ya fi cancantan kyautatawa ka. Kar ya zama ko ina suka je su ce a yi mana godiya wajen Alhaji, ran da ma ya aiko da kaza, ran da ya aiko da shinkafa, shi kuma a lokacin daga nan zai tafi ya je ɗan aunu rabin kwano ko kwano ɗaya. To ya kamata wato in za ka yi alkhairi ya zama na kusa da kai sun fara, su suka fara samun wannan alkhairin kafin ka je na nesa. Ba laifi ba ne ɗin ka tafi ko ina ne, amma kar ya zama can ɗin kake tafiya, kar ka zama inuwar giginya, na nesa yake shan inuwanta. Qala indi akhar, sai ce ina da wani kuma. Qala anta a'lamu, ce to yanzu kuma duk abin da kaga dama sai ka je kai da shi. Qala Sa'id, thumma yaqulu Abu Huraira, sai ce Sa'id bin Abi Sa'id yake cewa, to in Abu Huraira ya rawaito wannan hadisin sai ce idza haddatha bi hadha hadith, in ya ba da wannan hadisin ya fade shi, yaqulu, sai ce wala duka, ci kaga danka dai an fi zai ce maka, yaqulu wala duka, danka yana cewa an fi qalayya ila man takiluni, ka bani ni ma ka ce da ni ka kula da ni, in ba ka ba to waye zai min wannan? Taqulu zawjatuka, ita goma matarka kaga ita ma tana kallo tana cewa an fi qalayya aw talliqni, ko ka kula da rayuwa ta ko kuma ba za ka iya ba ka sauwake min. Yaqulu khadimuka, shi ma mai maka hidima yana cewa an fi qalayya aw bi'ni, ko dai ka kula da ni ko kuma in ba za ka iya ba ka sayar da ni ka koma hannun wani wanda zai kula da ni. Fi hadha alhadith bayan al-aula fal aula, wannan hadisin yana bayanin waɗanda suka fi cancanta hawa hawa daga waɗannan sai waɗannan, kuma ana amfani da cancantar wajen kusanci min ahlin nafaqa, wurin waɗanda za a ciyar. Fa amarahu an yabda bi nafsihi, sai umarce shi ya fara da kansa, summa bi waladihi, sannan ɗansa, sun li'annahu ba'dun min, dan shi ma wani sashi ne na jikinsa. Fa idza dayya'ahu halaka, in ya tozatar da shi shi ma zai lalace. Walam yajid man yunfiq alayhi, ba in bai sami wanda zai kula da shi ba. Thumma thallatha bizawjati wa akharaha 'anil walad, sai ya saka mata a matsayin ta uku, ya jinkirta ta ko kafi ya faɗi ɗa kafinta. Li'annahu in lam yajid ma yunfiq alayhi furiqa bainahuma, ma yunfiq alaiha furiqa bainahuma, domin ita in bai samu abin da zai kula da ita ba za a iya raba tsakaninsu da ita.
Fa wasalat ila an-nafaqati min ghairihi, sai zama ta sami ta koma ta je ta sami ciyarwar ko kulawan daga waninsa. Thumma dhakara al-khadima, sannan kuma ya ambaci mai hidima, li'annahu yuba'u alaihi in ajaza an nafaqati. In mutum yana da bawa bai iya kulawa da shi ba, ana iya kama bawan a siyar da shi, a siyar masa da shi, ko da bai niyyar siyarwa ba shi, sai a siyar masa da shi, a bashi kuɗin sa, ce tunda ba za ka iya kulawa da shi ba. Fatasiru nafaqatu ala man yabta'uhu, sai zama ciyar da shi da kulawa da shi ya koma hannun wanda ya siye shi daga baya. Wa ala hadha at-tartib fil qiyas amru sadaqati al-fitri, ce bisa wannan ake tafiya wajen abin da ya shafi sadaqatul fitri. Idza fadla min qutihi akthar min sa'in, idan ya zama mutum abin bayan abin da zai ci, ta sai kuma ya zama yayi ragowa abin da zai iya fitar da zakatul fitri, kuma waɗanda zai fitar din suna da yawa, to da wa zai fara? In ba zai isa a fitarwa da kowa da kowa ba, to da wa za a fara fitarwa? Min quti akthar min sa'in an yukhrijahu an waladi, ya fara cirewa ‘ya'yansa tukunna. Thumma an zawjatihi, sannan ya zo ya cirewa matarsa. Thumma an abdihi, sai ya cirewa kuma bawansa. To sai a ce to ina iyaye? Aka ce Annabi sallallahu alaihi bai sanya ko sahabbai ba su sanya wannan haƙƙin a jerin waɗannan fa. Da kaga a zo a dinga cewa ma daga wane wane wane, ai wani mataki ne, ba ko waɗanda ba su cikin ma wannan. Tunda wannan an ce ka ci tukunna kafin ma ka je ka yi ɗan naka, kafin mata ko? To yanzu in abin da gashi abin da zaka ci, ka samu abin da zaka ci, amma kana son ka ci, mahaifiyarka tana so ta ci, kana buƙatar sai an gaya maka wa zaka ba. To ya ga ba maganan a saka ta a cikin wannan jerin kenan ko? Annabi sallallahu alaihi ya ba da labarin waɗannan mutanen da cikin Banu Isra'il, waɗanda kowa ya faɗa aikin alkhairinsa. Shi wannan ya ce, ya Allah, ka sani ina tafiya kiwo, in je in dawo in tatso nono, amma in na zo ba na fara bawa iyalaina sai na je na bawa mahaifiyata. Har wata rana na zo na samu na ɗan ɓata hanya, na dawo a makare, na samu cewa sun yi bacci iyayen. To ga kuma ‘ya'ya can da mata suna jira, ni kuma ina jin nauyin in tashe su in ce musu su tashi, kuma ni ina jin nauyin in je in ba wa iyaye, in ba wa iyalina wannan abincin kafin iyaye. Sai da na zauna na yi ta zama har lokacin da suka farka da kansu, sannan na ba su abincin, na ba su haƙurin jinkirin da aka samu, suka ci, sannan na koma na je na kai wa iyalai. Ce Allah, in na yi wannan abin saboda kai, ka cire mu daga cikin abin da muke ci. To kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya faɗi wannan, ya nuna cewa wannan abin aikin menene? Aikin alkhairi ne, kuma ya yi shi dan Allah, kuma Allah ya karɓi abin ma, don da ya faɗa ɗin wannan abin nasu ya buɗe. قال أخبرنا عبد الواحد بن أحمد المليحي قال أخبرنا أبو منصور السمعاني قال حدثنا أبو جعفر الرياني قال حدثنا حميد بن زنجويه قال حدثنا أبو عاصم عن ابن عجلان عن المقبري عن أبي هريرة رضي الله عنه قال أمرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم بالصدقة. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya umarce mu da mu ringa ba da sadaka. Aw hatha ala sadaqa, wa ya kwadaitar da mu mu ba da sadaka. Fa qala rajulun ya rasulullah, sai wani mutum ya ce ya ma'aikin Allah, indi dinarun, ni ina da dinari ɗaya. Qala anfiqu ala nafsika, ya ce ka yi amfani da shi a kanka. Fa qala indi dinarun akhar, ya ce ina da wani dinarin kuma. Qala anfiqu ala zawjatika, ya ce ka ciyar da shi, kula da iyalinka da shi. Qala indi dinarun akhar, ya ce ina da wani kuma. Qala anfiqu ala waladika, ya ce to ka kula da abin nan ɗanka. To a nan a wancan riwayan an gabatar da da akan mata, a wannan riwayan an gabatar da mata akan da. Sai aka ce a waccan riwayan da aka gabatar da da akan mata ƙaramin ɗa ne, don ita ma uwan ka bata shi za ta ba. A nan kuma da aka gabatar da mata akan da, wannan kuma wanda ya data ne, wanda shi ko baba zai je ya nema da kansa ko zai iya jurewa. Qala indi dinarun akhar, sai ce ina da wani dinaran kuma.
Qala anfiqu ala khadimika. Qala indi dinarun akhar. Shi ina da wani kuma bayan an ce ya ce wance ce je ka siyar da khadiminka. Qala anta absaru, ya ce to wannan kuma kai ne zaka duba kaga abin da zaka iya yi da shi, sai kai da wannan din. قال أخبرنا عبد الواحد بن أحمد المليحي قال أخبرنا أحمد بن عبد الله النعيمي قال أخبرنا محمد بن يوسف قال حدثنا محمد بن إسماعيل قال حدثني يحيى بن بكير عن الليث عن يزيد عن بكير عن كريب مولى ابن عباس، كريب مولى عبد الله بن عباس، أن ميمونة بنت الحارث، cewa Ummul mu'minina Maimuna bintul Harith al-Hilaliyya, je al-Hilaliyya. Wannan tana cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda Annabi sallallahu ya aure ta shekara ta 7, lokacin da ya je hijratul qada, sai ta ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ta nuna tana da sha'awan aurarsa, da kuma tura yar uwarta Ummul Fadl. Ummul Fadl ita ce baba su Abdullahi dan Abbas, ai ko Fadl bin Abbas, Abdullahi dan Abbas, mahaifiyarsu ita ce Ummul Fadl ne. Ita Ummul Fadl yar uwar ita Maimuna ce. Shi yasa Abdullahi dan Abbas yake cewa bittu inda khalati Maimuna, na je na kwana a wajen goggona ko ya kumbona, ya danganta da yar uwar mahaifiya kenan ko. Ya je ya kwana a wajen yar uwar mahaifiyarsa Maimunatu bintul Haris bintu Hazn bin Hazn. Wannan wato baiwar Allah Maimuna tana da ƴan uwa da yawa. Wato za mu tana da maganar mu ta jiya, zancen haihuwar ƴaƴa mata, cewa ƴaƴa mata da ka gansu albarka ne, albarka ne. Kuma in ba ku ba gida, in kun yawa gida ya gyaru. Don duk inda za ka gani, duk inda mata suke ɗin nan, za ga dangin da mata suke ya fi zumunci. Kai in ka tafi can, wancan ya can, wancan ya can, wancan ya can. To inda mata musamman a ce su ne manya, wanda za su ringa cewa a zo a yi kaza, kai ku zo a taro a yi kaza, a yi wa wane kaza, wane yana son kaza, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, sai ka gani ana zumunci. Amma in aka ce maza ne, lokaci ya kai kowa ya kama gabansa, to sai ga zumuncin yana wahala. Ko ƴaƴa ma sai ka ga abin ma ya shafi ƴaƴa ma ba su yin zumunci. Amma in dai da mata, za ce ai wannan ɗin ya kamata ƴaƴan wane a kai su gidan wane, wa ƴaƴan wane su san wane, ƴaƴan duk waɗannan suna da wannan ƙoƙarin. Saboda haka idan ya zama dangi da mata akwai albarka a ciki. Sannan za ka gani su mata sun fi kulawa da iyayensu, musamman in sun girma. Ba cewa kai maza ba sai ba, amma dai sun fi mata sun fi tausayin iyayensu idan sun girma, kuma suna ta ƙoƙarin yadda za su kula da iyayensu, musamman ma a ce su ne da nauyin, to za a gani yadda za su yi ta faɗi tashi suna kula da abin. To ita ma Ubangiji madaukakin sarki, mahaifiyar ita Maimuna bintul Harith ta Auf, wannan matar duk duniya ta mai hankali, duk duniya kai ba a wata maganan kana ɗan kaiwa ka dawo ko, to wannan kai tsaye duk duniya ba wanda ya kai ta darajar samun sarkai, saboda matan ƴaƴa matan da ta haifa. Farko yatta Maimuna wa take aure? Daga nan ma magana ba ta kare ba. A'a, wasu za su yi cewa a'a, ga ai ga wasu kuma su ma suna da su ma ƴaƴansu sun auri manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka za a ce suna matsayi mai matsayi ɗaya. Idan ƴatta ne na Maimuna ta auri manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to za a ce ai to ai akwai gana na Aisha, ita ma babata, gana na Safiya, ga duk ga sanan, gana na Hafsa ko. To sai a ce ita kuma matar wace ce? Abbas bin Abdul Muttalib, amman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sadaka yadda tana auren manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, tana auren kuma Abbas bin Abdul Muttalib, ita ta haifi Fadl bin Abbas, ita ta haifi Abdullahi dan Abbas. Shi sa akwai kuma waɗanda suka haɗa uwa ɗaya da ita din, babansu ba bintul Haris ba ne, Umais ne. A cikin su akwai Asma bintu Umais. Ita Asma bintu Umais, kun ga yanzu Abbas manzo Allah sirikinta ne, Abbas sirikinta ne, Mugira ci da shi bai musulunta ba, amma dai ga ɗanta nan Khalid bin Walid, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa Saifullahi al-Maslul ko. To Asma ma yatta ce, Asma bintu Umais. Asma bintu Umais sannan ita kuma matar Ja'far bin Abi Talib ce. Yanzu Ja'far bin Abi Talib shi ma me da Ja'far bin Abi Talib yayi shahada a Mu'ta, waye aure ta? Sayyidina Abubakar. Abubakar Siddiq shi ma ya zama mai bayan Abubakar Siddiq ya rasu, waye aure ta? Aliyu bin Abi Talib. To tana da sauran 'ya'yan, amma mu tsaya iyanan kawai. Wacce take surukar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, surukar Abbas bin Abdul Muttalib, surukar Ja'far bin Abi Talib, surukar Abubakar Siddiq, surukar Aliyu bin Abi Talib. A duniya akwai wanda ya kai darajar wannan? To duk wannan darajar da ta samu da yanzu gashi a duniya an ce wace tafi girman samun darajar sarukantaka, ita kowa zai nuna ta ina ta samu wannan darajar. Ta yaya mata? ‘Ya'ya mata da ta haifa waɗannan duk suka zo suka aure su, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Abubakar Siddiq, Ali bin Abi Talib, Jafar bin Abi Talib, Abbas bin Abdul Muttalib, su duk suka aure ‘ya'yanta da sauran manya-manyan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda suka aure sauran. Kage shi sa ake ce babu wacce take da wannan daraja. Wannan dai a wannan sashin ba mai darajarta. To kuma ta sami wannan daraja din ne saboda mata. Anna Maimunata bint al-Harith, tana na Maimuna bint al-Harith, akhbarathu, ta bashi labari, annaha a'taqat walidatan, tana da wata baiwa sai ta yanta ta. Walam tasta'dhin an-nabiy sallallahu alaihi wasallama, ba tare da ta sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta nemi izinin sa ba. Falamma kana yawmuha alladhi yaduru alaiha fi, ranan da ranar kwananta ya zo, ranan girkinta, qalat, sai take cewa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ash'arta ya rasulullah anni a'taqtu walidati? Ce ya rasulullah, ka san kuwa, mani tana bashi labari, ka san kuwa na yanta wannan baiwattawa? Qala aw fa'alti? Wanda Allah sallallahu alaihi wasallam kice da gaskin yin kin yanta ta? Qalat na'am, tace eh ya rasulullah, na yanta ta. To wannan malamai sun tattauna, sun karu junan su ilimi. Shin mace tana da iko ta yi tasarrufi akan dukiyarta gaban ta gadi, ko kuwa sai ta tuntubi mijinta? Saboda ga shanin sama Nana Maimuna ta yanta baiwarta ce, dukiyarta ce, baiwarta ce, ta yanta ta. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mai ya nuna cewa mai isa aka ce balbata nemi izinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wasu wannan da aka ce walam tasta'dhinin nabiyya sallallahu alaihi wasallama, sai suka ce wannan yana nuna cewa abin da yake na hukunci shine ta nemi izinin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wasu suka ce sai in abin ya kai sulusi, in abin da za ta yi ya haura sulusun dukiyarsa, dukiyarta gaba ɗaya, to dole ta nemi izinin mijinta. Wasu malaman suka ce dukiyarta dukiyarta ce, tana da haƙƙin ta yi tasarrufi a cikinta tun da dai ita take da mulkin mallakar wannan dukiyar. A yin mutum yana da mulkin mallakar dukiya, shi yake da ikon yin tasarrufi akan dukiyarsa. Sai dai yana daga cikin kyakkyawar zamantakewa, mace tana da dukiya, za ta siyar ko za ta siya, ta shawarci mijinta da suke tare da shi ko?
Tana da wani filinta za ta siyar, to ta gaya mijinta cewa fili kaza zan yi kaza, zan yi kaza, zan siya, saboda akalla za a bata shawara. Abinda mijinta da yake fita yake dawowa ya san yanayin rayuwa da gari, ba dole ita ta sani ba. Saboda haka akwai bukatan ta gaya masa, ta nemi shawararsa. Wannan kuma zai ƙara danƙon zumunta da fahimtar juna tsakaninsu. Ba zai dinga ganin cewa tana ganin na naku namu ne amma nawa nawa ne. Sai ta yana jin ce tana sai ta nuna masa cewa dukiyarta da ita da dukiyanta da kai da kaya do mallakan guya ne. Saboda haka wannan zai ƙara danƙon zumunta, danƙon zaman soyayya da ƙauna tsakanin miji da mata, idan ya zama tana tuntuɓar su dangane da abin da ya shafi dukiyarta, kuma za ta samu shawarwarin da suka dace. Sai dai idan shi ma ya zama safihi ne, in ba wanda za a nemi shawararsa ba ne, kaga babu buƙatar shawara. Ko kuma in ta fi shi ƙwarewa, eh, tana yi wa ta fi shi sanin duniya din ma, in ta ce ma abu kaza, shi bai ma gane me ake nufi ba. To kaga shawara kuma ana yin ta ne da ulin nuha, waɗanda suke a wannan alul zikir a wannan ɓangaren. To in shi ba alul zikir ba ne a wannan ɓangaren, kaga ba za a abin nan ba. Abin da ta ji ta siyar kawai, ta samu abin da shi za ta mika masa nasa, ta gaya masa cewa ga abin da ya faru. Qalat na'am, sai ta ce eh. Qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, amma innaki law a'taitiha akhwalaki, aida a ce kin gaya mun, da kin shawara, ka gani ko? Shine amfanin ai maganar ce, da kin yi shawara da ni, da ce miki zan yi ki bawa ƴan uwan mahaifiyarki. Ya kamata su ma ƴan uwan mahaifiyarki su san cewa ɗaya daga cikin su ta haifi 'ya'ya manya da manyan mutane suka aure su ko? Yace to da ni ce miki zan yi ki bawa ƴan uwan mahaifiyarki, kana a'zamu li ajriki, da ku kin yi haka, da ma hakan ya fi kawo miki lada. Me yasa? Saboda da kin yi abubuwa guda biyu, kin yi sadaka kuma kin sadar da zumunci, kamar yadda ya ce fintani, abubuwa guda biyu ne, sadaqatun wasila, sadaka ne kuma sadar da zumunci. هذا حديث متفق على صحته، أخرجه مسلم عن هارون بن سعيد الأيلي عن ابن وهب عن عمرو عن بكير. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، فإنه لا يعز من عاديت ولا يذل من واليت، تباركت ربنا وتعاليت. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله.